Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyo a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah za mu karanta su da mu addu'ar ganin wata. Wace addu'a ce ake karantawa a lokacin da aka ga wata insha Allah? Dan wa da wannan shine farkon zuwa ka tashar mu ta Alfasaha, kai ƙoƙari ka na subscribe, ka danna alamar kararrawa domin samun bidiyon mu na gaba insha Allah. Yan wa, akwai addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa a lokacin da wata ya tsaya, wanda kuma wannan sunna ne. Idan wata ya tsaya, to mutum ya karanta wannan addu'a insha Allah mai albarka. Addu'a ta ce za mu karanta ta insha Allah ta yadda kowa wato ainihin zai ƙoƙarin koyon ta insha Allah. Idan an ga wata, wannan da wata ya kama ka gan shi, kawai zaka wato ainihin ka karanta wannan addu'a. Na farko shine Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Zan ƙara maimaitawa: Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Fasar da shi ne: Allah mai girma, Allah Ubangiji, ahillahu, ka nuna mana shi, bil amni wal iman, ahillahu alaina bil amni wal iman, ka nuna mana shi cikin kwanciyar hankali da kuma imani, wassalamata wal islam, da kuma cikin aminci da kuma cikin musulunci, wa tawfiqi, da kuma dace, lima tuhibbu wa tarda, da abin da kake so kuma ka yarda da shi. Rabbuna, Ubangijinmu shine Allah, wa rabbuka, haka shine Ubangijinka, Allah shine Allah. Wanda ta ce fassara wannan addu'a. Wannan inda ka ce wata ya dan uwa ko yar uwa, ki ƙoƙarin karanta wannan addu'a domin akwai babban rabo da babban wani lada nan mai musamman da zaka samu, domin ta tabbata manzala na karantawa insha Allah. Idan wannan bidiyo bai kai mana like, kai share shi zuwa ga yawa domin su ma su karanta wannan addu'a. Addalu ala khairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni da alkhairi shi ma yana da lada kwatankwacin wanda ya aikata. Wassalamu alaikum.